بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A karatunmu na wannan littafi za mu tashi insha Allah al'asulu sabi, ƙa'ida ta bakwai da ya kamaci kowane musulmi da yake kan addini irin na musulmin farko ya tsare, shine al-ibtiadu anil hizbiyat wal jama'atul islamiyya as-sirriya, nisantan ƙungiyoyi, hizbiyat, kafa-kafan ƙungiyoyi, da jama'atul islamiyya ɗinnan as-sirriya, waɗansu ƙungiyar musulunci na sirri, ƙungiyar musulunci na sirri wanda akwai wasu abubuwa da suke yi a ɓoye, ba su so a sani. Yawanci ta nan ake tsaya a tsara runduna, a ce kai ne soja, kai ne ɗan sanda, kai ne mai makami, kai ne mai ba da training, domin a yi wani aiki wanda ba a yaban ƙarshen shi. To shi yasa mu sai aka hana mu waɗannan kafe-kafen ƙungiyar tun asali, ba su cikin tsarinmu ma. Ballantana har a ce an tsara wani abu a ɓoye da ba a sani ba. Addini a bayyane yake, shika-shikan musulunci kowa ya san shi, to a tsare su. Haka na rukunan imani su ma kowa ya san su, a tsare su. Wannan ba abin ɓoyewa a ciki, abu ne da za a bayyana ma kowa. Al'amarin jihadi al'amari ne na mai mulki, na wanda yake shine shugaba da yake rike da ƙasa da kuɗin ƙasa da makamin ƙasa a hannu. A mahangan ahalus sunna wannan shine yake da daman jihadi. Don haka to menene na koye-koye ya kafa wata ƙungiya ko ya zama da kanshi memban wata ƙungiya? Don haka kun ga asalin musulmi ba ɗan kowace ƙungiya ba ce. Don haka wanda yake so ya dawo asali sai ya rabu da dukkanin ƙungiyoyin nan, in yana so ya dawo asalin shi na musulmi. Domin annabinmu dai bai kafa ta ba, sallallahu alaihi wasallam. Tunda bai kafa ta ba, don haka ba ita ce asalin ba. To wannan da'awa na komar da musulmi asalin shi ne. Shine yake cewa mun ga yadda mutane ke ɓallewa daga jama'an musulmi su kafa tasu ƙungiyar saboda abin da suke da shi na fikiransu ko tsare-tsarensu. Wa kullu hadhihi aljama'at tajtami'u ala hadfin wahid. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi sun haɗu akan wata manufa guda ɗaya, wa huwa karahatul mujtami al-muslim ash-shar'i. Suna kyaman su kasance a cikin al'umma mujtama'an musulmi kamar yadda kowa yake. So da yawa a aƙidarsu ya rauna hazihin nazara, wannan bayanin da kaji yadda suke ganin musulmi haka suke gani, wa ya taqiduna hadhihi al-aqida, kuma suna kudurta wannan aqidan na cewa duk wanda bai cikin su yana cikin jahiliya ne. Shi yasa suke kulla soyayya da kiyayya, alwala wal bara da ƙungiyar. Wa min hadhihi al-jama'at, daga cikin waɗannan jama'o'in idan kana so ya fito fili, akwai jama'atul ikhwanul muslimin wa jama'atul tabligh wa hizbut tahrir. Waɗannan sanannu ne, bayaninsu yana gabata. So hizbut tahrir wani ɓangare ne daga ikhwan ne, suka canza nasu tunanin suka kawo nasu wannan, amma duk dai tushe ɗaya ne. Su kuma tabligh, su kuma nasu ɓangaren daban ne, gefen sufiya ne kawai na ibada da isar da saƙon falalan ayyuka kawai, amma ba sa isar da saƙon tauhidi. Ƙa'ida ne na tabligh, duk inda za a je a yada zango a yi wa'azi, to ba za ka yi mana magana kan tauhidi ba, sai dai in za ka yi tauhidi ne na rububiyya, Allah shi ya halicci mutum ya sama ya ƙasa, wanda babu saɓani a ciki. Amma in za ka yi maganar uluhiyya za su hana ka.
Ba su yadda a yi magana kan tauhidi uluhiyya ba, kuma tauhidi uluhiyya shine asalin addini. Shi yasa ya zamo akwai matsala tare da tunanin irin waɗannan mutane. Aqulu walil asaf, zan ce muku tare da abin akwai ɓacin rai. Yujadu man ja'ala salafiyya hizban ka hadhihi al-ahzab. A yau an samu wasu masu wa'azi wai sun sanya da'awar salafiya ƙungiya kamar irin waɗannan ƙungiyoyin. Sai su ce to ai salafiya ma ƙungiya ce. Ya za ta zama ƙungiya bayan ba ta da wani shugaba, ba ta da sakatare, ba ta da headquarter, ba ta da, ai ba ta zama ƙungiya ba. Saƙo ne kawai na Allah ce, annabi ya ce, da fassara amma na musulmin farko ingantacce. Shi yasa ba a iya yin harkar sai da karatu. To ita ba ƙungiya ba ce, ta babbanta da sauran. Shine ma ya ce abin da ɓacin rai, a yau an zamar da wai salafiya kamar sauran ƙungiyoyi. Yana magana ne raddi ga wani mutum da ake ce mishi A'idul Qarni. A'idul Qarni shine yayi wani jawabi yake faɗin haka. Shi cewa ma yayi a lokacin da salafiya da ko ikwan ɗin duka yi lissafo ƙungiyar, ya ce dukkan wanda ya ƙudurta su ma wannan ya yi ridda ma gaba ɗaya. Ƙarshen da ya ce ya yi ridda. Daga baya sai aka yi mishi gyara da ya ji raddi raddi da rududi ko ina a duniya, sai ya dawo ya ce ya janye magana a ita kaɗai, amma sauran abubuwan da ake tuhuman shi na aƙidar su bai janye ba, amma wannan dai ya ce ya janye. Wa yujad man yas'a ila ja'al salafiyya ka hadhihi al-ahzab. An samu masu wai ganin cewa a sanya salafiya cikin irin waɗannan ƙungiyoyi. Fa nahnu nabra'u ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadha as-sani. Muna neman tsarin Allah daga irin wannan aiki. Wa na'udhu billahi min sharri hadha al-fa'il. Muna neman tsarin Allah daga sharrin mai wannan aiki na cewa salafiya ba ɗaya daga cikin ƙungiyoyi ne. يقول شيخ الإسلام بن تيمية رحمه الله: فأما الانتصاب الذي يفرق بين المسلمين وفيه خروج عن الجماعة والائتلاف إلى الفرقة وسلوك طريق الاتباع. Wato Ibn Taymiyya yake cewa fa amma al-intisabu alladhi yufarriqu bayna al-muslimin, amma nasabta mutum ya nasabta kan shi ga wani abu wanda yake raba tsakanin musulmi, ni dan ƙungiya kaza ne, wanda sauran musulmi ba 'ya'yanta ba ne, to ka rabe ta ko ka rabe kanka daga sauran musulmi. Sannan ya ce wa fihi khurujun anil jama'a, akwai fita daga jama'an musulmi da yin wannan intisabi da kai, wal i'tilaf ila al furqa, sannan ka karkatu zuwa ga ɓangare, wato ka bi warewa daga jama'a, wasu loki tariqil ibtida, sannan ka bi hanyar ƙirƙiran biɗa, sabon abu a cikin addini, wa mafaraqatis sunna wal ittiba, kuma ka bi hanyar rabuwa da sunna da biyayya ga manzon Allah sallallahu. Fa hadha mimma yunha anhu. Ibn Taymiyya ya ce wannan na daga cikin abin da ake hani akan shi. Wa ya'thim fa'iluhu, mai aikata wannan yana tashi da zunubi. Wa yakhruju bidhalika an ta'ati Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana fita daga yima Allah da manzo da'a da wannan aikin da yayi. Kun ga Ibn Taymiyya yana nuna duk wanda ya nasabta kanshi ga wani abu wanda ya ware daga jama'an musulmi da aka sani, to wannan yayi laifi, yana tashi da zunubi, kuma ya raba kan musulmi. Ibn Taymiyya ya faɗi wannan cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 514. Walillahi azza wa jalla sammana fi kitabihi almuslimin. Allah ya kira mu da sunan musulmi. Wa thabata fi Musnad Ahmad, ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: man da'a da'awal jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya da'awa irin da'awan jahiliya, fa huwa jutha'a jahannam, ya zamo tarkacen wutan jahannama. Duk wanda ya kira kira irin ta jahiliya ya zamo tarkacen wutan jahannama. Ya Allah, kada ka samu cikin masu kira irin na jahiliya. Dukkanin rabe kan mutane kira ne na jahiliya, domin an umarce mu da ijtima'i da barin kuma iftira.
Qala rajulun: ya Rasulullah, wa in sama wa salla? Sai wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa hadhihi tasmiyatu kanat fi sadr al-islam? Wannan suna na musulmi a farkon musulunci don musulmi sun tafi akan shi. Wala yu'rafu al-intisabu illa ila al-islam anadhak. A wancan lokaci ba a san intisabi ga komai ba sai ga musulunci kawai. Ba mai nasabta kanshi ga wani abu ko ga wani mutum ko wata hanya ko wata ƙungiya sai musulunci kawai. Falamma atatil biɗa, a lokacin da bid'o'i suka shigo cikin musulmi, wanta sharatil ahwa, san zuciya suka yawaita, wabta da kullu sahibi biɗa anil islam, dukkan wani dan biɗa ya nisanta daga musulunci ya fara kirkiro abubuwan shi. Lam yajid salafuna salih buddan min izhari alqabihim ash-shar'iyya. Sai magabatanmu su salafu salih suka ga ba makawa sai sun yi amfani da wani suna wanda zai rabe su da waɗannan 'yan biɗa ɗin, amma laƙabi na shari'a wanda shari'a ta yadda ba su za su kawo shi ba. Allati tamayyazu biha amman siwahum, wanda yake rabe su daga wanda ba su ba, minal mudallin, daga sauran batattun mutane da suke cewa su musulmi ne. Fatasammau bil asma alwarida, sai suka salafu salih suka riƙa makansu suna da waɗansu sunaye wanda aka ruwaito fin nusus, sunaye ne da suka tabbata a cikin nassoshi alƙur'ani da sunna, ba da kai suke kawowa ba. Kal jama'a, sukan ce aljama'a. Hadisi ya tabbata akan siffanta masu tsira da aljama'a. Wal firqatun najiya, sukan ce su ne firqatun najiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kalma. Wa ta'ifatul mansura, wannan ma ta'ifatul mansura ya shigo cikin hadisi. To dukkanin waɗannan sunayen ahlus sunna ne salafiyun. In ka kira su da kowane suna anan yayi daidai. Kama tasammau aidan bima iltazamu bihi min al'amali bis sunna, sannan suka kuma riƙa makansu suna da wasu abubuwa wanda suka lazumta na aiki da sunna, shi aiki ya haifar da shi. Allati nabadaha ghayruhum, wanda wasu da ba su ba suka yadda sunna din suka kama wani abu daban. Kasalaf, kaman cewa mu fassarar musulmin farko muke bi, shine ma'anar salaf, salafiya, wato daga fassarar musulmin farko. Tunda kamar da aka ce ittiba'u man salaf, bin wanda suka gabata. To waɗanda suke bin su sai a yi musu nasaba. Kamar misali aka ce islamu, in aka yi makaranta wacce za ta koyar da islamu mai yin nasaba ga musulunci, sai a ce mata islamiyya, wato ta musulunci. To haka nan ma salaf, in ana so a ce ga fahimta irin ta musulmin farko ta magabata, sai a ce salafiyya, wato na mutanen farko. So da yawa ni nakan ce ina sha'awan faɗin shi da Hausa, ban cika ma sha'awan faɗin shi da Larabci ba, saboda mutanenmu da muke tafiya da su su fi gane me ake nufi. Ba wai wata ƙungiya ce sunanta kaza ba, a'a, fassaran kalman zaka kalla, ana nufin irin na musulmin farko shine kawai. In ka faɗa da Hausa ma'anan shi irin na musulmin farko. Kun ga wannan ai ba aibi ba ne. Shine yake cewa kamar yadda suka yi makansu suna da wannan kasalaf wa ahlul hadith, mutanen hadisi, wa ahlul athar, ko mutanen hadisi athari. Athari wato anan a'ammu min al hadith, saboda ayyukan sahabai da tabi'ai shi ma ya shiga ciki. Ahlul hadith kuma aikin annabi kawai. To shi yasa akan ce ahlul hadith, akan ce ahlul athar. Wa ahlus sunnati wal jama'a, kuma akan ce ahlus sunnati wal jama'a. Duk waɗannan sunaye ya halatta ka kira ahlus sunna da su ko ka kira kanka da su, saboda dalilin banna da ta'adi da ya shigo ma musulmi suka ɗauki biɗa. To wanda ba su yarda da biɗa ba su ne da wancan suna da muka ji ɗin nan. Wa inna ma atharu hadhihi al-alqab wa tasammu biha li ilalin kathira.